Assalamu alaikum masu kallon mu a Startalk Naija. A yau mun zo muku da sabon shiri na musamman wanda zai taɓo wani ɓangare da ke damun mutane a yau. A yau muna tare da shahararren mai maganin gargajiya kuma masani a harkar magungunan gargajiya wanda mutane da yawa suka san aikinsa da kuma ƙwarewarsa. Za mu tattauna abubuwa masu mahimmanci, musamman cututtuka suke da wuyar magancewa ta hanyar magungunan bature. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Barkanki dai, Hajiya.
Muna godiya da amsa gayyata a Startalk Naija.
Masha Allah.
Kafin mu shiga cikin shirin, masu kallo za su so su ji wane ne wannan babban
A da farko dai sunana Dr. Ahmad Sauƙi daga Allah, wanda ake jina a ko'ina a duniya. Wannan fuskar dai ina ga ba baƙuwar fuska ba ce ba.
Dakta, mutane da yawa suna cewa sun gaji ba da magani, wasu kuma suna cewa aljanu ne suke ba su. Kai a ta ɓangaren ka, yaya aka yi ka fara ba da magani?
Alhamdulillah Hajiya, wato kaman hanyoyin da na bi na fara ba da magani. Mu ba da magani a familin mu ya zama mana gado ne. Tunda yanzu a familin mu idan ba a ƙirga kamar mutum 200 da wani abu ba a cikin familin wanda suke harkar ba da magani, to za a ƙirga kamar mutum 200.
wanda suke ba
A iya cikin mahaifinmu, cikin gidanmu, mu tara muke ba da magani.
Yanzu haka.
Ƙwarai da gaske. So don haka mu ba wai ko wani magana ni hasali ma ina yaƙi da iskokai ne.
Kai kana yaƙi da su ne.
Ina yaƙi da su ne. Wannan harka ta ba da magani gadonta muka yi. Mahaifiyarmu tana yin wannan sana'a, mahaifinmu yana yin wannan sana'a. Kuma ki sani cewa fa wani ikon Allah, mahaifiyarmu ta biyo gadon gidansu ne.
Ita ma
Mahaifinmu ya biyo gadon gidansu ne.
Ku kenan gadon gado.
Ƙwarai da gaske.
A wace shekara ka fara ba da magani?
A shekarar da na kwata-kwata da na fi lokacin da na fara ba da magani ban wuce 10 years a duniya ba.
Lokacin da ka fara bayarwa?
Lokacin da na fara ba da ba. Ƙwarai kuwa, ban wuce ɗan shekara 10 ba. Lokacin idan aka bani abin sadaka sai dai in ba wani. Saboda lokacin ban isa kashe kuɗi ba.
A lokacin wace larura ka fi saurin ganewa da kake ba da magani?
Wato abin da ya sa a kin san su laluran da suke damun al'umma abu ne wanda suke da yawa. Kuma mafi akasari in aka ce abu ya shafi fannin gargajiya, to sani cewa fa abu ne na ɓoye, ba kowa yake iya gano shi ba. Shi yasa za ka ga mafi akasari masu magani sukan sha wahala da yawa wajen gano al'amura irin na cuta. Ba kowa Allah ya mai baiwar da zai iya gane abu nan da nan ba domin a samu maganinsa. A na farko dai a kyasa-kyasan da muka yi ɓangaren magani, ni ba case ɗin da ba na yi. Amma case ɗin da ni na fi, abin da ya shafi ɓangaren maita, abin da ya shafi ɓangare na sihiri, abin da ya shafi ɓangare na iska. So na wannan kyasa-kyasan, kyasa-kyasai ne wanda ko da yaushe a cikinsu nake.
Me bambancin ku da masu ba da maganin sanyi da basir?
Eh to, ita harka ta ba da magani irin ta sanyi da basir, so wani abu ne wanda ya ƙullu a cikin al'umma. Ka sani cewa harkar ba da magani, abin da ya shafi ɓangaren sanyi ko abin da ya shafi ɓangaren basir, ka sani cewa akwai al'ummar da wani zubin akan hanya suke tsintar ba da magani. Saboda akwai wanda yau da ya ji yana cikin yanayi ya rasa yaya zai yi, sai shawara ta bashi. Saboda ai akwai wa'anda suke siyar da garurrukan magani. Shawara za ta iya bashi ta yanke, ko kuma ya taɓa siyan wani maganin a wani gun, ya ji ɗanɗanon shi ya iya gane wannan maganin, to zai iya zuwa ya je ya auna ya rinƙa ƙuƙƙullawa ya ce shi ma me ya fara sai da magani. Daga nan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, da ya ga cewa ai wannan maganin ma hanya ce ta samun abinci, sai ya aje komai da komai ya koma ya ba da magani. Daga ba da maganin sanyi zuwa maganin basir, sai ka ga ya tsallaka wani ɓangaren da ba hurumin shi ba. An tafi a ciki, an tafi a ciki, sai ka ga ana samu akwai matsaloli da ake samu da yawa.
Kamar wayanne?
Wato a matsalolin da ake samu a cikin al'umma yau, daga lokacin da aka ce yau hanyar da ba taka ba ka bi ta, ka sani cewa akwai inda za ta tsaya hanyar.
Akwai daidai inda za ka dakata.
Akwai daidai inda za ta dakata.
To mafi akasari abin da yake faruwa shine, idan muka lura cewa za mu ga masu maganin ana gayyatar su, yanzu za a iya gayyatar ka, sai ka ce ka iya maganin iska, sai ka tafi aka kai ka wajen mai iska. Idan wannan iskokan masu ƙarfi ne, baƙaƙe ne masu ƙarfi ne, wanda ake wahala da su ne, ko wanda suke 'yan society ne, akwai ƙungiyoyi, akwai abuna, akwai iskokai 'yan society.
Kamar ya?
Akwai ƙungiyoyi, akwai iskokai masu shan jini, su ne 'yan society, su ne wanda 'yan society suke amfani da su. Mu je wannan gefen. Idan ya kasance irin wannan tafiyar ce, to ki sani fa cewa fa ƙarshe zai iya zuwa wajen ya dawo ba a ta daidai ba, ko ya rasa rayuwar shi a wajen, ko ya haɗu da wani ciwo na ɓangaren jiki, ko ya haɗu da wata damuwa da tafi ƙarfin shi, ko kuma kafin ya dawo iyalan cikin gidan shi ya kamu da wani abin da za a zo a yi ta fama. Ta shi mai magani sai kuma ya koma karɓan magani. Duk kafan da na je na tsaya nakan yi bayani akan harkar magani. Abin da baka sani ba, to kawai baka sani ba, ka tsaya iya nan. Abin da ka sani, to ka yi daidai iya abin da Allah ya sanar maka game da wannan lalura domin a samu mafita. In ba haka ba, in ka je ka shiga wani fannin, ka sani cewa garin ceton wani fa kai ma za a zo ana ceton ka. To shine babban mafi akasari irin abubuwan da yake faruwa a cikin al'umma kenan a yanzu a wannan
Masu ba da maganin basir kwata-kwata ba su da wata alaƙa da ba da magungunan ku.
Shi mai ba da maganin basir, kamar yadda kika bi abin nan ba. Kamar yanzu a cibiyata ana fitar da maganunuwa daban-daban, irin abin da ya shafi maganunan da kike bayani. Ita baiwa ta kasu daban-daban. Za ta iya yiwuwa shi wannan mai maganin yana da wata baiwa wadda bata ta fito ma al'umma ba, amma iya nan ya tsaya.
Kawai ba da magani.
Amma duk cikin masu magani, ba wai magana iya maganin basir ake ko sanyi ba.
Duk wani mai
Ka sani cewa duk wani mai ba da maganin gargajiya a kowane fanni akwai gurɓatattun masu ba da magani. A kowane za ka iya, ai kamar yadda lokacin da na fara miki magana ne, na fara miki ba da explaining ɗin cewa ai kin ga akwai wanda ma kawai yana cikin tafiya zai iya ganin cewa a'a, wannan maganin yau rayuwa ta mun wahala, kawai na sai wani magani na ɗanɗana, na ɗan sha, na ji kamar yana magani, ko kuma na ji kaza, na ji kaza, kawai sai in aje abin da nake, ni ma na koma mai magani, sai in je wajen 'yan ganye a rinka siyan kalar wannan abun ya rinka ƙullawa. To ƙwara ma wanda ya yi wannan abun da wanda zai je ya siye
bai san ma me
bai san menene ba. Mu mun sha kama ko kuma mun sha tantancewa, wani sai kawo tsakin kuka yana ɗaura wa mutane yana ba da su.
Kuma mutane ba su sani ba kawai.
Wani sai kawo kukan miya ma ya rinka ɗaurawa yana ba mutane. To amma shi duk abin da baka sani ba, idan aka ce da a ce a cikin sanin yake ba da wannan maganin, to da a ce za a ce alhamdulillah. Saboda ita ma kukan magani ce. Yanzu idan aka fara tantance miki maganin da kuka take yi, wallahi mutum sai ya riƙe baki, zai yi tunanin kamar duk maganin duk duniya a jikinta aka jingina.
Saboda amfanin.
Saboda amfaninta. To amma duk abin da baka sani ba ka ce za ka yi shi, ƙarshe fa zai zama maka wahala. To wahalan ne ake gudu.
Ɗazu ka yi magana akan kana ba da magani har da na mayu. Ta yaya ake kuke gane maye ya kama mutum?
Eh to ya danganta da yanayi.
Kamar wane yanayi?
Ita Abin da ya shafi ɓangaren iska, Maita, sihiri, wannan abubuwan gane shi bai da wahala a wajen wanda ya san shi amma.
Mai. Kamar wane alama ce take nuna wannan maita ce, wannan sihiri, wannan?
Alaman da yake nuna maita, a misali, shi sihirin ya ƙullu da maita, maita ta ƙullu da sihiri. Duk abin da kika ji an ce abu ne wannan na sihiri, to ƙarshe ƙila idan aka je ƙarshe za a iya samun wani abu na maita a ciki.
Ok, sihiri da maita ana iya haɗawa.
Ana iya haɗawa. Ai yanzu a misali shi mayen yakan iya yin sihiri ya aje ma mutum.
Ta yaya kuke gane wannan maye?
Idan aka ce sihiri, to ya haɗa da waye? Da iskokai ne. Mafi akasari suna haɗa alaƙa da iskokai ne. Yanda ake gane mutumin da yake maye, idan kamar ni yanzu nan, a kalar yanda ni nake gane cewa wannan mutumin cewa bai da gaskiya, to kin ga mafi akasari maye bai cika yin kiliya da ni ba. Yanzu kamar yadda na zo nan, idan da wani wanda yake cikin maita, za ka ga ya rikice, za ka ga ya shiga wani yanayi, za ka ga shi kaɗai yana ta zufa, za ka ga kafin ka ankara Kafin ki ankara za ki duba ki ga babu shi, ya gudu.
Ya riga ya bar gurin saboda.
Idan kuma aka ce wannan abu ne wanda ya shafi maita, wanda ya kama wani, ake so a tantance, saboda tantancewa tana da wahala. Ya za a yi a gane? Wani zubin za a yi ta gayyato masu magani, kowa ya iya daidai gwargwadon shi, sai ka ga abin ya ƙi yiwuwa. To ni idan na zo na zauna akan mara lafiyan nan, goshin shi kawai zan taɓa, duk inda mayen nan yake zai zo kan wannan bawan Allah da bai da lafiyan nan. Idan wani abu ya mai shi ne ya kama shi, to zai tsallaka shi. In ya tsallaka shi, za a zo a samu abin da ake buƙata.
Zai zo a zahiri ne ko kuma a siffar aljani da
A wannan zai zo ai a zahiri ne, zai fito a zahiri.
Duk inda yake kowa zai gan shi.
Duk inda yake kowa zai gan shi, zai zo ai. A duk lokacin da aka zo aka tsaya, shi dama da abin da aka ce maye, tunda maita ba ta iska ba ce ba, balantana ya zo akan iska. Wannan maita ce aka ce ta zahiri wadda take damun al'umma a cikin gari. To dama su waye suke assasa? Ɗan adam ne yake cikin wannan.
Mai abin mai.
So yadda yake a ɗan adam ɗin shi, haka zai zo a ɗan adam ɗin shi, al'umma za su fahimci cewa wane wane. Saboda menene? Duk inda yake a doron ƙasa zai ji, idan bai zo inda wannan bawan Allah yake ba, to zai ji zai rasa rayuwarsa. Kuma ƙarshe ta Ƙwarai da gaske, abin da zai faru kenan.
In dai bai zo ba.
Duk inda wani yake wanda ya shafi ɓangaren maita, in dai har na zo kan wannan bawan Allah, la duk inda yake, idan bai zo inda wannan bawan Allah yake ba, wallahi zai rasa rayuwarsa.
Wannan mara lafiya.
Yanzu kuma yanzu a misali, idan aka zo aka aje maka mara lafiya, idan aka zo aka aje mara lafiya a faɗin farfajiyar nan, idan aka ce ba haka ba ma, duk abubuwan abin nan ɗin da na kawo, to sai mu zo da wani garin magani. Akwai garin maganin da za mu sa. Idan har maye ne ya kama shi, ba fa za mu ba shi ba ne, ba za mu sa a jikin shi ba ne ba. A tsakiyar inda yake za mu kaɗa maganin, za ki ga ya koma kamar kuka.
Ok, in aka kaɗa maganin, yadda yin maganin ya canja kala kenan maye ne ya kama mutum.
Maye ne ya kama mutum. To iri irin wannan akwai hanyoyi da yawa da ake gane abin nan.
Maye ya kama.
Saboda yanzu idan na fara miki misali, a iya wannan misalin ƙila zan iya cewa to za a yi ta gayyatar mu, a yi ta gayyatar mu, a iya ba mu gama misalin ba. Shi yasa akwai abubuwa da yawa da suke cikin, suke saƙa, suke fita, suke shiga. To dole in cewa za a yi, za a warware wannan abubuwan da suke saƙa, suke shiga, suke fita, to abin ne da yawa.
Da yawa Kenan.
Saboda yanzu idan kin yi maganan maye, yanzu in aka ce maye, ai kin faɗi maye ne guda ɗaya. So yanzu idan aka tafi cikin maganan maita, sai a ce kuma mayen wani kala ne?
Ok, maitan ma kala kala.
Maitan ma kala kala ce. Akwai ta ƙungiyar asiri, akwai wadda ake siya ake saidawa, akwai ta 'yan secret society, akwai maita ta gado.
Amma wacce ce ta fi illa a cikin wa'annan ma?
So ai yanzu ma har ƙwara ka haɗu da ɗan gado ma da ka haɗu da ɗan secret society.
Saboda su kawai.
Saboda ɗan wanda ya kasance maita irin ta society, wallahi matsalar da suke bada a cikin al'umma tana da yawa.
Kuma ba kowa ya san suna yi ba.
Saboda abu ne yanzu wanda yanzu zan iya shigar da wannan, in shigar da wannan, in shigar da wannan a misali in ina cikin wannan ƙungiyar. Ba tare da sun sani ba zan iya jefa su a cikin wannan ƙungiyar. Kin ga Su ba su sani ba, amma daga shiga wannan ƙungiya shine za a rinƙa musu alerts.
Kuma su ba su sani.
Da daddare ne, a cikin baccinsu ne, a kan hanya abin yana musu gizo ne, har lokacin za su gane cewa suna cikin ƙungiyar.
Kafin su farga kenan daga baya.
Kafin a fara meeting meeting ana gayyatar su na wanda dole sai sun je.
Kana iya gane rashin lafiyar mutum da ka gan shi a hanya, musamman ma ta maita?
Ƙwarai da gaske, ai duk wani wanda ya shafi ɓangare na na gargajiya ko clear za mu yi da kai a hanya. Idan da wani abu lalura da take damun ka, zan iya ganewa.
Kana gani.
Ai shi sa har kullum ai mutane suna mamaki. Ga mutumin da ya shigo ofisina, kana shigowa da kamun magana direct zan ce maka kaza ne.
Abin da yake damun.
To shi yasa mutane a har kullum suna mamakin irin wannan. Ko kuma ka ga mutumin da an zo an ce, ko kuma in an kira ni an yi wa na ce iska ne yake damun mutum. Ana shakkun cewa ba taɓa tunanin wance tana da iska ba, ba taɓa tunanin wane yana da iska ba, kai anya kuwa iska ne kaza kaza kaza. Na ce idan an samu lokaci a zo inda muke. Suna shigowa ofis ɗina, kafin su shigo da wannan Mara lafiyan, yana zuwa daidai ƙofa sai su ga an kada shi.
mara lafiya.
A tabbatar musu da cewa lalle iskokan ne. In dai masu tashi ne to sai sun tashi. Sai dai in ba mu yi karo ba. To shi yasa akwai abubuwa da yawa da yawa ai a cikin harkar ba da magani. Wallahi akwai tsare-tsaren da yanzu akwai abin da za a bayyana.
Ƙwaƙwalwar al'umma Ba za ta ɗauka ba.
ba za ta ɗauka. Za su ga kaman ba gaske ba, kaman kuma.
Amma idan abin ya taɓa faruwa da kai ko ya taɓa faruwa da wani naka, za ka tabbatar da cewa kai daga nan ma za ka ce akwai abin da ya fi shi, kai za ka ƙara maka ce akwai abin da ya fi wannan.
sannan sai In ka ga zahiri.
Saboda menene? Ka ga zahiri. Shi sa akwai lokacin da a faifan bidiyo akwai gidan TV da muka taɓa yin fira akan wani yaro da wata mata, a wanda shi wannan yaron mamar shi da ta haife shi ita ce ta 23 da ya kashe ta a duniya.
Yaron?
Ƙwarai da gaske. Sannan ita kuma wannan matan mutum 60 ta ce. Kafin mu zo mu yi arangama. Kuma a cikin mutum 60 ɗin nan, shi sa ake kullum nake ƙara ba al'umma shawara. Za fa ka iya zargin wane, a zo fa ba wane ba ne ba. Za ka iya zargin wane, a zo fa ba wane ba ne ba. Ƙarshe ana laƙa ma wani, ashe wata ce.
Allah sarki, zargi ke.
A wannan lokacin shi wannan yaron, kai ‘yan uwan shi da iyayen shi da mahaifin shi da sauran ‘yan uwa sun yi shawaran kawai a kashe yaron. Kin san su a Jos suna da wani abu a Plateau ne. Idan irin wannan matsalar ta faru, in suka gagara, suka ga sun ɗan yi abin da za su yi, sai su kai ka su kashe ka. Sai su farɗe ka a daji ko su cinna maka wuta ma, ba ruwansu. To amma su ɗin da suke ƙona wannan bawan Allah ba su taɓa tunani cewa ƙonawan ma matsala ne.
Aka ƙona ɗin.
Ƙwarai da gaske. To ai ƙarshe ka kashe mutum yana cikin society.
To kuma
Shi ba a raba shi da wannan abu ba. Shi yana cikin familin ka, kuma abin da yake ƙungiya ne. Sannan kuma ƙungiyar nan tana nan tana bibiyan shi. Ashe bayan shi baya nan, ƙungiyoyin da suke suna nan suna bibiyan wannan family.
Family za a kuma ɗaukan wani.
Saboda wataƙila akwai wani abin da ya taɓa ci bai biya ba, suna son su ɗauki fansa a family. Kin ga dai wahalar tana nan.
Bata ƙare ba kenan.
Saboda in wannan abu ya samu mutum, kawai samun sauƙin ka a raba mutum da wannan abu.
Ok, ana iya raba mutum da wannan.
Ana raba mutum da wannan abu.
Amma aka ce mutum aka raba shi, sai ƙungiya ta ce bata yadda ba, sai suka kashe mutum.
Eh to ai a misali ni ɗin yanzu idan mutum ya zo na raba shi da wannan abu, ko kuma abu ya kama mu da shi na raba shi, ni ta zo wajena ta ce bata yadda ba.
Au, ai mutum shi wanda aka raba ɗin ai za su bibiya, ba mai magani.
A ai hannun da ya cire abun su sun san kowane hannu ne. Ai ni nan da muke magana da ku, ai ba wai ni ba ɓoyayye ba ne a wajen su. Ai daga lokacin da ko mai iskokai ya zo ɗakina ko ɗan society ya zo ɗakina, ka sani cewa tun daga nan sun fara tattara kayansu, saboda sun san wace kalar azaba za su sha.
Idan suka zo.
Dan ni tsakanina da su gabaki ɗaya babu sauƙi.
Kana ganin za a iya kawar da su gaba ɗaya?
Eh to, abin da ya sa duk abin da ya shafi ƙungiyoyi, ƙungiya ce ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Eh, ba mutum ɗaya ba, ƙungiya ɗaya ba, ba biyu ba, a san adadin.
To abu ne mai wahala.
A iya cewa an kawar da Kuma ba a san su waye a ciki ba kenan.
A ce an kawar da su. Saboda wani tsari ne wanda yake wanda wani idan ka gan shi to sai kai ta mamaki.
Ya aka yi ya shiga.
Ya aka yi shiga ko kuma ya aka, saboda tsari abu ne mai girma wanda akwai matakai da sauransu da wasu waye, ba wai fa ba za a iya kawar da su ba ne ba, amma abu ne mai girma.
Mutum ɗaya ba zai iya ba, sai an haɗa ƙarfi.
Saboda wani zubin wanda kake tunanin cewa ba zai taɓa yin rayuwa irin wannan ba, sai a yi ta karo da su tsindin tsindin.
Sai kuma ka tsince
To kaga shi yasa ake cewa abu ne wanda yake da Haɗari.
wahalar.
Haɗarin shi wataƙila za ka iya tunanin a ai wane ko wane kaza ne ma ba zai iya wani ƙila sai ka ga kaman ƙila ma su ne manya a cikin tafiya.
Wa'inda baka yi tsammani.
Wanda baka yi tsammanin ba. To kaga wannan abubuwa ne wanda zai wahalar
Zai yi wahalar a ce an lalata gaba.
Yauwa, amma abu ne wanda kai dai ka san kanka, nemi kariya ma kanka a yanayin tafiyar yanzu.
Allah shi ne.
Shi ne kawai abin da yake tafiya.
Irin wannan maitar, ka taɓa cirewa wata maita wanda daga baya ka sha wahala ko kuma maitar ta zo ta dame ka?
Eh to ai na yi wani aiki a Plateau, ba zan taɓa mantawa ba. Shi wannan aikin, ni gaskiya idan na ce abubuwa ya bani wahala wajen kyasa-kyasai irin wannan, so na yi ƙarya, saboda duk bibiyan da kake mun Allah ya kare ni. Duk iya bibiyan da kake, za ka yi iya bibiyan ka, Allah ya riga ya kare ni. Na taɓa yin wani case wanda wannan budurwa ce, yarinya ta je ta shiga cikin wannan abun nan, Daga makaranta ta samo shi. Ta shiga cikin wannan case ɗin, asalinta 'yar Adamawa ce. Bayan mahaifinta duk abin da ya kamata ya mallaka ko kuma abin da za a ce duk wani abin da yake da shi na dukiya, duk abin da kake tunani Allah zai iya ba mutum, Allah ya ba mahaifinta. Amma menene, ta je ta faɗa cikin wannan abu, aka yaudare ta, ta shiga cikin wannan abu har ta zo ta zama babbar staff
a ciki.
Aka zo ta kama, akwai lokacin da ta kama mahaifin, ta kama ƙaninta, ta kama mamanta.
Ya Allah.
Tana so za ta ba da su, amma an musu ciki an ɗaure su, amma ba a kai da
An cinye, an cinye.
Lokaci ya yi ba. Ana ta yawon neman magani, baban dukiyoyin shi asara, wannan mota ta faɗi, wannan kaza ya faɗi. Ina faɗa maki, babanta yana da tanka a lokacin nan, tanka wadda take bin hanya guda 200 da wani abu.
Yake da su.
Yake da su akan hanya. Kin ga to wani arziki yake so?
Babu gaskiya, wanda Allah bai.
Wanda Allah bai mai ba. Kuma babban mutum ne a depot ɗin Kalba, a duk wani abu da zai fita na mai sai da signing ɗin shi. To duk wani abin da yake tafiya, suka zo suka yi ta fama, a kai ta nan, a kai ta nan, an yawo da ita gidajen masu magani sun fi 100. Amma fa wannan abin yana nan. In aka je da ita wajen masu magani ma, tana nuna musu kamar ma ba ta san ma abin da suke cewa ba. Saboda ita ba ta daga cikin tsarin irin wannan tsarin ma. Su suna ta wahalar da kansu ne, amma ita ba a cikin tsarin take ba. Ƙarshe an kawo ta a wajen wani mai magani a nan Plateau. Shi mai maganin ya ga ya yi hayaƙin, ya kawo turaren duk duniyan nan, ya kawo maganin duk duniyan nan, ya ga fa Dariya ma take mai.
Ya ga yaƙi.
Saboda ta gane cewa bai ma ɗori akan hanyar da zai iya ganin bayan ta ba. A lokacin nan sai a bayan wannan da ya ga abin ya riga ya wuce misali, sai ya ba su shawara. Ya ce in ba ku shawara, to zan ba ku shawara, wannan baiwa Allah, wannan abin damuwan nan nata ya fi ƙarfi. Amma akwai mai maganin da nake tunani in dai an kira shi, in an ci sa'a Ya zo inda take, to in Allah ya so ya da kwanan abin ya ƙare.
Ya zo.
Amma matsalar samun shi ɗin shine matsala. Lokacin ya kira ni, ina garin, ina can, ina Lagos.
A lokacin.
Eh, na ce to su yi haƙuri, ina da uzuri a Kaduna, in na zo ne uzuri a Kaduna. Aka ce za a tura min kuɗin mai in sha in je wannan garin. In ce ba damuwa. A lokacin nan sai na je na sha, aka tura min da kuɗin mai, na je na sha mai muka je. Ina faɗa miki yarinyar nan, ina sauka a mota muna yin ido biyu da ita, da ta tsinke da gudu, da ƙyar matasan garin suka kama ta. An kamo ta aka rirriƙe ta tana shishiga, da aka kawo ta aka aje ta. Na ce a sake ta, suka ce in aka sake ta fa za ta iya guduwa. Na ce to ai yanzu kurwata ta fita ta, ai yanzu gani ga ita, ba za ta iya gudu ba. Ku sake ta kawai.
Saboda ganin ka da ta ne kan
Saboda gani na da ta razana ta fita da gudu. Saboda ta san cewa akwai matsala. To a lokacin nan bayan mun gama mun zo wannan case ɗin, to ni kuma sai gashi ana ta mata hayaƙi, ana ta mata waye, ana ta mata waye, ana ta mata waye, bata amsa ba. Sai gashi ni ko ruwa ban yi addu'a na bata ta sha ba. Sai gashi ta fara min bayani tun daga farkon abin har ƙarshen abin, har iya adadin mutanen da ta kashe da motocin da ta sa accident da wanda ta sa ma ciwo, ta min bayani. Ta faɗa min yadda abin ya faru, da inda ta ɗaura maman, da inda aka ɗaura baban, da inda aka ɗaura yaron ƙaninta. Na ce mata to ke kin ga wannan abin ya yi kyau kenan? Ta ce wallahi tallahi sun fito tsakanin Bauchi da Jos. Ta so ma ta fita ta wuntsilar da motar baban duk ma su mutu ta wuce.
To fa.
Sai na ce to she kuma gashi Allah bai sa ba. To yanzu kuma sai gashi mun yi karo a nan. To yanzu a ina aka kwana? Sai ta ce ni in yi haƙuri kaza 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 kaza. Ina faɗa maki muna cikin yin wannan case ɗin, sai ga wanda take control ɗinsu, kamar an jeho ta deep. Wanda take control ɗinsu, kowane area suna da shugaba.
Ita ce ita kuma shugaban wa'annan gaba.
Ita ce shugaban wannan gefen. Gashinta har baya. Kin san daga inda take?
Mm-mm.
Daga Dubai take a wannan lokacin.
Ita wadda ta huɗu.
Ita wadda ta taho ɗin.
Shi yasa nake faɗa maki abin da ya shafi harka ta secret society abu ne wanda yake haɗe da iska. Idan ba wanda yake abin da yake haɗe da iska ba, babu yadda za a ce a wannan lokacin
mutum ya taho daga wata ƙasar.
Daga wata ƙasa yana nan kuma. Ta yi bayani ƙwaƙƙwara guda uku, ta ce ita su ne ajalina. Su sai sun mun abu kaza, su sai mun abu kaza, ni ne zan raba wance da abu kaza, sai ta ɓace. Amma kuma daga nan ƙarshe wannan baiwa Allah ai ta zo tana roƙona Allah annabi. Saboda lokacin na riga na tara zobukansu sun fi ƙarfin bila adadi.
Ok, da suka yi kirari. A lokacin.
A lokacin ne na sa ta na ce to wance, to kin ga wannan abu kaza kaza muka yi shi muka ƙare. Na sa mata hannu a baki, ta aman zoben da suka sa mata a baki, ta aman ƙanƙarar da suka sa mata wanda take tare da ita. Magana ya na ce to yanzu a ina muka kwana? Ta ce ai ta daina gani. Kin daina gani da ɗayan irin dama idon ki guda nawa ne? Ta ce guda huɗu ne, biyu na wanda Allah ya halicce ta da ita, biyu kuma wanda suke gani na society. Ya ce amma yanzu fa na society ta daina gani.
Da shi gaba ɗaya.
Da shi gabaki ɗaya. Ya ce to daga yau Allah ya miki iyaka da wannan abu, kuma har abada in Allah ya so da babu wanda zai sake a cikin wannan al'amari. Idan kuma da mai bin bayanki, ya ci gaba da bin bayanki. Wannan magana da nake maka miki yanzu, wannan yarinyar ‘'ya'yanta uku, ta yi aure.
Yanzu haka, Allah akbar.
Allah ya fitar daga ita daga cikin wannan abubuwa. To akwai kisa-kisai na ban al'ajabi da yawa a cikin irin wannan Irin wannan kisa-kisan.
Wannan kisa-kisan kuma.
Kamar yaron da nake faɗa miki, shi kan shi ba mutumin da yake gidan magani, yana gidan magani fa ana mai jinya ya kashe maman.
Yaron.
Yana cikin gidan magani ana mai jinya ya kashe maman. Aka yi shawara an ɗauko shi a wajen mai magani daga asibiti suka ba da shawara.
Suka ce a kai shi gurin mai magani.
Aka kawo shi, an yi shawaran za a kashe shi, an fito da shi daga an zo asibiti, an zo waye, an zo waye, ana tunanin da an ɗauki gawan maman za a tafi da yaron. In an tafi da yaron za a je a kashe shi, za a je a binne maman.
A kashe.
Rabu da shi a daji. Sai likitan sai ba su shawara, ya ce kar ku kashe shi. In dai wannan kesin ne ku yi haƙuri, tunda ni na san cewa akwai bawan Allah da yake cikin garin nan, yana da ofis a cikin garin nan, to mu yi ƙoƙari mu haɗa contact da shi. In Allah ya so ya da in dai kamar wannan ne minus ne, za a wuce wajen. Suka ce fa sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, sun yi.
Gaji tunda magani ne ba ɗaya ba ba biyu.
Shi yasa na ce bayan an yi wannan na ce to ba damuwa, suka kira ni, aka kira ni a waya. Na ce to ba damuwa, a kawo yaron. Ana kawo yaron. Yana zuwa ofis ɗina, yaron sai ya kama kuka. Yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Ina faɗa miki yaron nan fa bai wuce shekara 15 ba a duniya Allah.
Gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya yaron bai wuce shekara 15 ba. An kawo yaron yana kuka, na tambaye shi, yaran su biyu ne. Maita ɗaya ta fi ta ɗaya.
Ok, maita ce kenan.
Maita ce.
Gada suka yi ko kuma?
Ba gada ba ce ba. Ai ko society ɗin ne. Ai shi society ɗin ma maita ne.
Ok, da suka shiga sai ya zama na sun.
Amma da aka zo ana bayani sai na ce musu to shikenan ba damuwa. Wannan yaron ne ake magana. Take ina sa hannun a bakin yaron sai ƙanƙarar maitar ta faɗo ƙasa.
Tana faɗowa.
Sai na tambayi ‘yan uwan shi na ce tun da kuke zuwa gidan magani an taɓa cire wannan abun? Suka ce a. Na ce to da ita yake gani. In yana tare da ita ba zai taɓa daina gani ba. Duk wanda ya ce maka ya raba shi da wannan abun.
Manta sai an cire wannan ƙanƙarar.
Sai an cire wannan ƙanƙara. Shi ne aka cire wannan ƙanƙara. Akwai idanu guda biyu a nan nashi. Shi da hannuna ma na cire abu. Na bi su sau sau na cire su. Ana cire wannan abu ya ce to doctor ni na daina gani fa. Ce ka daina gani? Ce gani wane kala, irin naku ko irin namu? Ya ce irin nasu. Ya ce wanda suke zuwa mai masu gudu sun daina zuwa.
Ok, kenan in mutum zai shiga maitar ake bashi ya haɗiya kenan.
Ana ba shi yana. To ai yanzu a misali shi sa a kullum a duk kafar da na tsaya nake ma iyaye gargaɗi. Ka haifi yaro to ka tsaya fa ka sa mai ido.
Kar ka haifi yaro ka rinka tunanin cewa ai ka haifi yaro yana tafiya makaranta, yana waye, yana waye, yana ba haka bane ba. Koya mai tarbiyyar da duk wanda ya bashi abu a waje ba zai karɓa ba, ko kuma idan aka bashi sai ya kawo maka. Saboda wannan secret society ɗin, mafi akasari za ka ga fa cingan za a iya zuwa yanzun nan in ina cikin youth ɗin, sai in zo da cingan, sai in watsa a nan.
A ƙasa.
A ƙasa, sai in tafi. Duk yaron da ya ɗauka guda ɗaya ya ci, ya tsindama ciki. Idan sweet na jefar, haka ne.
Ko mutum yana
Saboda me? Akwai saddabaru irin nasu.
Ok, wanda duk wanda ya ci wannan abin kawai ya shiga ko.
Wanda duk wanda ya ci wannan abun ya shiga. To inda ake samun matsaloli daban-daban daban-daban daban a cikin rayuwa. Shi yasa a har kullum ina ma mutanen arewa misali da mutanen kudu. A kudu baka isa ka ɗauki abu ka ba yaron wani ya karɓa ba. In ku ka ba yaron wani abu har ya ci, ka sani cewa idan iyayen shi suka gani, a gaban alƙali za ku rabu.
Don me yasa ka ba ɗana?
Dole sai an je an yi rubutu.
Duk abin da ya same shi ko
Shekara kaza, duk abin da ya same shi
sai an biya.
Za a neme ka. To ire-iren abubuwan da yake damun al'umma a harka ta society, akwai abubuwa masu girma. Akwai abubuwa da yawa wanda 'yan society yanzu idan ya ga dama za ki ji ana azin, ba kya ji ana cewa kawai da an yi magana a ce kai, kwana kaza an cika faɗuwa, kwana kaza an cika yin azumi, kwana kaza an cika yin kaza, daidai waje kaza an cika yin kaza.
In dai gurin titin ana yawan
Wani zubin su ne fa
suke sawa a yi wannan.
Suna neman jini. Shi yasa za ka ga mutum ya karye, wani zubin ka ga maɗora suna ta ɗaura shi, a rasa yadda za a yi da shi.
Ɗorin ya ƙi ɗoruwa.
Ɗorin ya ƙi ɗoruwa, ƙarshe ya zo ya rasa ƙafa.
Sai
To wani zubin in tsari kalan nasu ne, ai duk abin da za a bi, in ba a bi hanyoyinsu ba, ai ba su bari a ɗora ƙafa.
ba za
Ƙarshe mutum zai koma da ƙafa ɗaya. Saboda in dai hanyar su ka bi ka samu wannan accident ɗin, ka sani cewa sai an biyo wasu hanyoyi, sai ka ji ana cewa wane ya shahara da ɗauri, a ɗauke shi a kai shi, ko kuma asibiti kaza sun shahara da ɗauri iri kaza, a ɗauke shi a kai shi.
ba za a
Ƙarshe dai a sake zuwa a je a ɗaura shi, amma dai ƙafa tana nan jiya yau.
ƙafan kuma ta ƙi gyaruwa.
Ƙarshe mutum kaga ya zo ya rasa ƙafa. To ire-iren wannan abubuwan yana kasancewa. Wannan laluran ta shafi abin da ya shafi gargajiya, ko kuma su baka shawara, wane da Allah abin da nake so da kai shine ka je ka nemi shawara irin ta masu maganin gargajiya, zai fi maka sauƙi. Ka ga nan mu muna, kin san akwai lalura fa da zaki ga ana ta fama a je scanning ɗin duk duniyan nan, wallahi ba a ga cutar ba. Mutum cuta tana damun shi, shi ya san abin da yake damun shi, amma a je a yi ta scanning, a yi ta yin tasa-tasai, ba a gane ba. Idan an tambaya ma, ka tambayi likita, zai rasa me zai ce maka. Iyakaci idan ya ga wata tsohuwar malaria ko typhoid ko wani abin nan, zai jona ka da ita, ya ce shi dai abin da ya gani kenan, kuma gaskiyar shi kenan, abin da shi ya iya gani.
Shi ya iya gani ke.
Saboda lalura yanzu mafi akasarin lalurorin da suke damun al'umma, iskokai suna ɗaya daga cikin wanda suke ba al'umma matsala. Za ka ga iska ya jone ya fake da wani gun, sai a yi ta fama da mutum a asibiti ba gane abin da yake damun shi ba. Kuma menene? Iskokan ne. Wallahi wani idan in ya kawo maka kwalayen magani, sai ka zata asibiti gare shi.
Saboda yawan siya.
Saboda yawan siyan magani. Amma me, wani ya tafi Germany, ya tafi Indiya, ya tafi ina ne, amma abin da yana nan yana damun shi. Saboda sakamakon ba hanyar bace ba.
Tunda ciwo daban, magani daban.
Idan abin da ya shafi Shi yasa a har kullum yanzu idan ka zo gabana ka zauna, idan abin da ya shafi asibiti ne, ni da kaina zan baka shawara in ce wane ka je asibiti a maka a duba ka.
Wannan ba ɓangaren.
Wannan ba ɓangaren mu bane, je ka asibiti a duba ka. Zai fi maka sauƙi kan mu tsaya muna ta ɓata lokaci muna abubuwa daban-daban. Amma ka je asibiti, in Allah ya so ya yarda wannan lalurar ta asibiti ce. Ka je za a duba ka, kuma mutum ya je a duba shi sai ka ga ya samu sauƙi. To ire-iren wannan abubuwan suna faruwa. Wanda kamar yadda na faɗa miki, iskokai suna da zamani daban-daban. Don yanzu zamanin na iskokai ne.
Yanzu ake.
A to zai wuya ka haɗa mutum 100 baka ga 90 ne masu aljanu ba. Baka ga 90 ɗin nan aljanu suna damun su ba. Ni ina zaunawa in fara case tun daga safe har yamma, case ɗin babu wani case in ba na aljani ba. Duk wanda ya shigo
Shi ne. Amma kuma hakan baya Ba sa shafar ka ko su taɓa ma wani abu?
Za ka ga lalurar iskokai ne. A ni aljani bai taɓa shafa ta ba. In kuma zai shafe ni yanzu sai mu shafi juna ai. Ai aljani a duk inda yanzu ba ina nan ba, wanda yake Kaduna zan iya seta mai hanya. Wanda yake wata ƙasa zan iya seta mai hanya. Duk a inda kake in dai aljani ne, so zan iya maka iyaka da shi. Ni nakan zan iya ma kiran shi.
Ya zo.
In ya ƙi zuwa akwai manyansa, sai a yi da manyansa. Manyan shi sai su kawo shi. Shi yasa al'umma da suke fama da yawan matsalolin iskokai, yanzu fa matsalolin iskokai ya wuce duk tunanin mutum. Saboda idan kika lura yanzu akwai auratayya da take faruwa da juna, wanda za ki ga aure wallahi bai zuwa ko ina. Saboda me? Saboda akwai matsaloli na iskokai a cikin al'amari na aure, auratayya ba adadi. Akwai matsalolin da suke faruwa da ma'aurata wanda yanzu ina da yarinya a misali zan iya ɗauka in aurar da ita. Lokacin da na aurar da ita ƙila tana da iskokai ma tun tana yarinya ban sani ba.
Ba a sani ba.
Zan iya aurar da ita tana da wannan iskokan ban sani ba. Su kuma aljanun idan suna son shaiɗanci za su bari sai ta je gidan aure ko daga ran da aka ce alfatiha An shafa sai su tashi su nuna tambari.
An shafa.
Daga sun nuna tambari sun wuce. Aga wannan suna nuna muku showing ne.
A neman
Amma inda wani zai iya zuwa zai ce ma iyayen nan wannan yarinyar tana da iskokai, ba za su yarda ba.
Sai su ce ai bata taɓa yi ba.
Sai su ce bata taɓa yi ba. Kuma abun ba haka ba ne ba. Abun in baka da ilimin shi ba za ka sani ba. In suka ga dama kuma sai auren ya fara ɗaukar lokaci, an je an zauna auren sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata uku, sai su kawo al'amarin iskokan su ta jona abubuwa daban-daban. Za ka ga ni da muka yi shekara 7 muna soyayya da wance, an zo an yi aure kuma abin ya ƙi kan gado, a ce nan a ce nan, ko kuma wannan abun iyaye su rasa gane. Ƙarshe matsalar iska ta zo ta fito. Shi mijin ya ringa ganin kamar iyayen sun san da matsalar, sun jona ne suka kai mai gidan shi don ya ci gaba da wahala.
Suka ɓoye masa.
Yana cikin wahalan nan, idan ba mai imani ba ne, ba mai fahimta ba ne ba yadda al'amarin yake, sai ka ga ya kawo wani abu a ran shi, sai ka ga shi zai sa wannan yarinyar taku ta shiga wani yanayi, saboda mijin zai ta kawo mata wani abu na haka haka. Ƙarshe ka ga auren ya ƙare a kan hanya. To irin wannan matsalolin suna faruwa da al'umma ko kuma a ta fama. Ni na sha ganin aure fa wanda za ka ga fa da auren fa sai a shekara 2, 3 mijin na can, matar tana can.
Saboda irin wannan lalura.
Saboda irin wannan lalura. Amma kuma ai ta fama ba lalle ne a iya ganewa ba. Ba lalle ne a iya ganewa. An sha zuwa da mutane wanda wasu iyayensu wallahi ba sa sanin cewa suna da iskokai. Daga ƙarshe sai an zo falo na su fara bayani daga can, ai tun zamani kaza, tun lokacin tana kaza muka haɗu, su fara ba su labarin da su tun da ma suke
ba su sani ba.
Sai dai idan an tsakuro labarin wani labarin da zai riski wani labari su iya gane wani abu. Amma a da ai ba su san matsalar ba.
Tunda sai ka san ciwo kake neman magani.
Aljani idan za a maka sihiri da shi, a jona ka da shi. In an gayyato ka, in an gayyato shi a haɗa baki da shi. Idan ya zama na gado ya zama maka masifa. In ka haɗu da shi a hanya ya zama maka masifa. Shi aljani a har kullum ina ba al'umma shawara, ka sani cewa ko fari ko baƙi, ko farin aljani ko baƙi ko ma wane kala ne, idan Allah ya jarabce ka da shi, yi addu'a Allah ya raba ka da shi. Shi yasa nake ma mutane gargaɗi wanda suke zuwa su iya cewa ai ina son a seta min iskokai na, ai na gado ne suna taimako na, suna babu wani aljanin da yake taimakon bawa. Ka sa a ranka cewa Allah ne yake taimakon ka ba aljani ba. Shi yasa a kullum nake ma masu magani kashedi a tabbatin cewa ko kuma masu zuwa neman magani. Kada ka je inda mai magani yake ya ce kama aljani sadaka, kamar yanka, ka ba shi jini ya sha zai tafi zai wuce.
Ka sani cewa kana gayyato ma kanka aljanun da baka taɓa shiryawa za ka ɗauke su ba. Wahalar ƙaruwa take.
Ok, in ana wasu abin da suke so kenan sun fi.
Yau aljani ya zo ya ce a sai mana baraka kaza, a yi mana sadaka abu kaza za mu tafi, sai kuka je kuka sai wannan abun. Ku sani cewa kuna cikin ruwa tsindin. Gobe idan ya dawo cewa zai yi ai inda ko tale-tale ne ko akuya ne, da Allah da annabi a kaza, ai menene za mu tafi, ai daga wannan mun tafi kenan, a kawo akuya a yanka mana. Kuna cikin ruwa, in 10 ne kuna yanka musu ƙaruwa suke yi. Ƙarshen 10 ne su zama 20, in 20 ne su zama 30, in 30 ne za su iya komawa 50, ba ruwansu. Daga haka ne za ki ji ana cewa aljani dubu kaza akan mutum ɗaya. Sai a rasa ya aka yi aljanin suka abin nan ma. Kamar yanzu ne a misali, yanzu ina da gayya a ƙarƙashina, ni isko kai na yanzu in fake da wani, to gayya ta fa tana nan fake da shi.
In ka fake da wani, to su ma za su biyo ka.
Za su biyo ni, to ai ne shugabansu, suna ƙarƙashina. Ga inda ne inuwa, su ma za su inuwa a ƙarƙashina, ƙarshe dai muna tare.
Da inda za su je suna.
Ƙarshe idan akwai gayya kamar 200 a ƙarƙashina, kin ga mun fake a jikin wani bawa. To ƙarshe idan an samu irina irina kamar biyar ko huɗu, sai ka ji an fara ƙirga dubunnai.
Akan mutum ɗaya.
Akan mutum ɗaya. Sai ka ji ana cewa aljanin kaza ne. Ko kuma idan suna fara baka lissafi, jinsi kaza mu kaza ne, jinsi kaza mu kaza ne, ‘'ya'yan kaza su kaza ne, gidan wane kaza su kaza ne, baƙaƙe, Fulani, yare daban-daban za a fara ƙirga maka. To sai ka ga ana samun matsaloli a cikin tafiyar, domin ita wannan matsala wato a harka ma irin ta isko kai gaskiyar lamari sai dai addu'a, a shafa fatiha kawai. Sai dai mutum ya ta addu'a. Saboda shi yasa za ka ga mace ta wata sai ta shekara 40, 50 ba, ni na sha yin kes ɗin mai shekara 60 ma.
Mata.
Wallahi ta zo ta yi aure kuma. Za ka ga iskokan ne practically suka hana auren. Wasu ma iskokan suna auren sa suna yin 'ya'ya da su.
A haka.
Ƙwarai da gaske. Ni na sha warware auren aljanu. In ce a gayyato min wanda suka ɗaura auren. A bi diddigi waye mijin. Akwai lokacin da na taɓa yin wani kes a Kaduna. Ai tun ɗab-ɗab da aka gayyace ni aka san cewa idan aka zo aka ce za a ɗauki yarinyar ba zai yiwu ba. Ba za su taɓa yadda ba.
Su aljana.
Sai aka ce da Allah in yi haƙuri in zo gidan. Ina zuwa gidan. Ina shiga cikin gidan da yin sallama. Ba ni ne sallama ba. Yarinyar ta kama katanga.
Za ta haure.
Za ta haure. To inda Allah ya ba mu sa'a, ina daga wajen, daga inda nake ne mata feshi ta faɗo daga katanga. To daga nan an ce tun da Allah ya sa wallahi wannan iskokai suna tashi amma ba su taɓa magana ba. To sai gashi suna bayani. Ai wane ne ya aure ta, amma yanzu ma daga ganinka yanzu Wane nan yana Libya.
Zai gudu.
Ya tattara kayan shi ya kama ya ruga da gudu. Sai na fara tambayan su, suna bani amsa yanayin jinsi, yanayin yawan su, yanayin a ina suka haɗu, yanayin yadda suke tafiya da al'amuran da sauransu. Shine na ce to ba damuwa ba. Na ce shi daga ganina ya gudu, to me zai sa tun da shi har ya iya cutar da wani yana gani shi baƙi ne, ɗan yaƙi ne, ya iya yaƙi, sai ya gudu, da ba sai ya tsaya ba?
Yana tsoron kar
Suka ce ai ba zai iya tsayawa ba saboda ya san abin da ya hango. A lokacin na ce to za a kira mun shi. Can sai na kira sarkinsu gabaki ɗaya na duk duniya akan yarinyar. Na ce yaronka wane kaza ga abin da ya kasance, a dawo da shi. Yana zaune ya kira shi ya zo. To ai shi ba zai, in ya gudu ai shi duk abin da zai faru shi ai ba zai guje mai ba. Sai ya sa a ɗauro shi a dawo da shi ai. Suleimanu ya zo ya daka mai tsawa ya ce ya dawo, ya zo aka yi magana da yadda aka yi aka aure ta da irin sadakin da aka aje. Kuma a gidan aka ci sadakin ba a sani ba. Za su iya zuwa su zo su buɗe fulo su sa kuɗi da gorika da waye da waye, ana ta ganin abin al'ajabi, ashe da aure ake ɗaura, biki ake yi ashe.
su ajiye Ashe suna nan ana hidima.
Ashe hidimar biki ake yi.
Ɗazu ka yi magana akan ana haɗuwa da 'yan secret society a makaranta, ta yaya?
Eh to, yadda ake haɗuwa da 'yan secret society a makaranta, yanzu a misali kamar ni, kamar yadda na yi magana, yanzu ni a ce ni ɗan secret society ne, sai ya kasance ina cikin wannan makaranta. Ai ɗazu na yi wata magana na ce wani zai iya jona ma wani, dalilin wani zai iya samu. Zai iya kasancewa akwai group. Kin san su group ne.
A misali yanzu mutum ɗaya ne a ciki, sai ya zamana yana son ya gayyato wasu, ta yaya zai iya gayyato su zama group?
Ga su nan ta hannun abubuwan da kika ji ina faɗi, za a iya jona mai abu a zo a bashi, in an bashi zai ba su abokanan shi su ne. Shi
Tunda abokinsu ne, duk abin da ya ba su zai iya ci ko su sha.
za su iya ci Kuma menene za su iya tsindimawa ciki ba su sani ba. Ai mafi akasari yaran da suke shiga wannan turba, wallahi a rashin sani suke faɗawa.
Sai daga baya kawai sai su gansu a
Sai daga baya mutum ya tsinci kanshi a cikin wannan tafiya a rasa yadda za a yi. Ita society in dai ba ta siye ba ce ba. Kin san akwai ta siye.
Wanda zaka ba da kuɗi sai a baka.
Eh mana, akwai wanda zan ni yau ina son in zama wane. Ina son in siya in yi mu'amala da ita, zan siya. Yau ni ina son a ji ni a duk duniya.
Sai
Ina son in yi mu'amala da ita, zan siya, kamar wanda suke aje dodannin tsafi da wata tsiya ce na arziki da menene. Shi yasa a kullum muke faɗa wa mutane, kar ka ga wane, ina ma kai ne.
Ne
Inda ka san abin da yake cikin ina ma ɗin nan, da ba za ka faɗi ba. To irin abubuwan da yake damun al'umma a wannan amma society group group ne fa. Wasu group ɗin su za ka ji su ɗari kaza ne, wasu su 200 ne, wasu su 100 ne, wasu su 50 ne. Kamar yadda suke helicopter irin nasu na yawon dare. Eh mana, akwai helicopter nasu irin na yawon dare. Jirgin su
Wanda suke shiga ke.
Na maita. Eh, za a faɗa maka ai jirgin mu lokaci kaza da ya tashi ƙarfe kaza ya sauka a waje kaza, muka je kaza, muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza. Ko kuma yanzu ko na'urarsu, duk inda ɗan secret society yake yana da wata na'ura wanda ba kowa ne zai iya gane wannan na'urar ba sai su da suke cikin wannan harkar, sai kuma wanda yake da
ɗan ƙungiya. Ilimin abun ko magani.
ilimin abu. Zai iya zuwa zo jona muku kara nan, kuna ganin kamar kara ne. Wallahi wataƙila CCTV ne, duk abin da ake a nan wallahi suna gani.
Yana
Ko menene ake yi a nan su suna gani a duk inda suke, ko suna wani abu nan ne, ko suna wata ƙasar ne, suna ganin da abin da yake faruwa. To shi yasa za ka ga abu na society akwai abin ban al'ajabi. Yau duk garin Kano idan aka ce 'yan society su haɗu ƙarfe 2n dare fa, za su haɗu su koma gidajensu wanda suke gidan ba tare da sun san wani abu ba.
Ba tare da
Wanda suke cikin gidan ba su san komai ba, za su haɗu su yi meeting ɗinsu su koma. Kai nan kana ganin kamar yaron ka, ka bar shi yana bacci ƙarfe kaza, ka tashi ka yi waye, ka yi waye, kun tashi da shi, amma baka san yana cikin wannan halin.
Ba ya sani ba.
To irin wannan abun shine ke bada matsaloli a cikin tafiya ɗin, wanda tafiyar dai tana da nisa.
Mu koma ɓangaren maganar sihiri, wanda za ka ga ana cewa wance ta hana mace zaman aure, ko namiji ya hana mace, ko ya hana ki aure, ko kuma abokin kasuwanci ya wa abokin kasuwancin shi. Shi kuma ya kuke gani?
A to yana faruwa abubuwa da yawa.
Wannan
Ai kamar yadda kika faɗi haka, akwai abubuwa da yawa da suke kasancewa a cikin wannan tafiyar. Wato tafiyar shine mu gabaki ɗayan mu al'umma Annabi sai mun ji tsoron Allah. Idan ba tsoron Allah a cikin zukatanmu, to mu sani cewa fa duk tafiyar da muke yi muna yin tafiya ne ta hannun hagu. Hannun hagu, tafiya ta hannun hagu, me za ta haifar mana in ba matsala ba? Za ta haifar mana da matsaloli da yawa. Yau ka sani cewa yau ka ganni da riga wannan, Allah ne to ya nufa zan sa ta. Tun ina ciki Allah ya riga ya rubuta cewa yau zan sa farar shadda. Ka sani cewa yau ka ganni da arziki kala kaza, ka sani cewa a rubuce yake a wajen Allah. Allah ya nufin cewa baka isa Allah ya ce wannan abin fari ba ne ka ce baki ne. Abu na biyu, duk hasadarka, duk yadda kake, ka sani cewa za ka yi hasada, amma ka sani cewa fa akwai wani abun da ba za ka je ta daidai ba. Saboda shi komai duk abin da aka ce tsarin Allah ne. To tsarin mutum ba zai iya rushe tsarin Allah ba.
Haka ne.
Kai da tsarin waye ya halicce ku?
Allah.
Allah ne ya halicce ku.
To kuma ka ce tsarin da Allah ya yi, ka ce kana neman ka gushe shi?
Ba zai yiwu.
Wallahi akwai 'yan kasuwan da wani idan ka ga jarin shi a da, sai kin yi mamaki. Mamakin mamaki zaki. Amma idan ya wuce aka ce wannan Alhaji wane ne ya wuce, ba za ka ce ƙarya ne, ba za ka iya gane shi ba.
Sai ka ce ya
Dan uwanka ma ya fita a wata siffa wanda sai ka yi da gaske ka gane shi, saboda irin masifar da ya riska.
Yanzu idan kuka samu irin wannan case ɗin a ɓangaren ka, kai ya kake?
Abin da yanayin yanda muke a cikin wannan ɓangaren, kin san abin da ya shafi sihirin da yake ba mutane wahala. To za ka ga yawanci sihirin da iskokai ake haɗawa. Akwai iskokai, baƙaƙen iskokai, akwai kuma wani aljani ma da ake ce mai sariƙul jinni. Wannan ɓarawon aljani ne. Aljanin da yake haɗa yaron gida da mai gida faɗa ba. Kana iya jan durowa ka aje 100,000, aljanin ya zo ya ɗauki 30,000, ka ce yaron shago ne, yaron shago ne.
Tunda daga kai sai shi a cikin shago.
Ka ce yaron shago ne. Ko kuma ka iya zuwa ka je ka salgala rigarka a cikin ɗakin matarka, kana ganin kaman da kuɗi 50,000, ka zo ka duba ka ga ba 10,000 ko 20.
An sace.
Aljanin shi yake ɗauka. Yau da gobe kana ana yin haka, ana yin haka, wa za ka zarga?
Ita.
Sai ka ga aure ya mutu, ba a san me yake faruwa ba.
To ta yaya ake magance irin waɗannan abu?
Wato hanyar da muke bi muke magance irin wannan matsalolin, duk abu idan ya kasance da iskokai, hanyoyin da muke bi, muna bin hanyoyi ta hanyar iskokan ne. Shi aljani idan baka san shi ba, baka iya maganin shi. Sai ka san shi, ka waye shi. Yanzu a misali, sai aka kawo maka mutum aka ce maka wane iskokai gare shi, amma iskokan nan ba sa tashi, to ya za ka yi da su? Baka san su ba, ba za ka iya da su. Ko kuma iskokan wane suna tashi, na kawo maka shi a yi ruƙiya domin a fitar da aljanin nan. Sai na zo na fara yin ruƙiya, ni ba na ganin su, ban fahimce su ba. In na fara yin ruƙiya, aljanin sai ya gudu, sai ya koma bayan ƙyaure can.
Kai kuma nan kana
Sai ya laɓe. Ana cewa ai ya tafi, ya tafi, a ya samu, ai hankalin shi ya dawo, ya tafi.
Yana.
Da ya lafa, da an sallame su, an ɗauki magani an ba su, kafin a fita da maganin su lalata maganin. Ana fita, dama a bayan ƙyaure ya laɓe, kun fita da shi, dama da shi kuka zo, kun fita da shi, sun koma sun yi. Sati zai iya ba ku rata sati 2, lalurar bata tashi ba.
A ɗauka magani ya
Ya ringa tunanin a ai maganin nan ya yi aiki, ai kaza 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 kaza.
Sai ka
Ashe lalura tana nan, sai kaga abin ya sake dawowa. Sai ka ji an ce kai, ai mu laluran wancan ba mu san yadda za mu yi da ita ba, kusan shekara 20 muna neman mata magani mun rasa yadda za mu yi. To abin da ake musu ba maganin kawai ake ba su. Idan aka lura cewa jinsi kaza ne, sai a kira ko iyayensu ko sarakunansu su zo a haɗa mitin da su. Kun ga yaron, kun ga wane kaza, kun ga wane kaza, kan mu shiga wani yaƙi ku ce ba mu kyauta muku ba. Ku daka ma yaran ku tsawa. Kafin nan a rage musu ƙarfi ta wajen manyansu, sai a zo a yi yaƙin da su, sai a samu nasara ga baki ɗaya. Sai a haɗa maganin a ba da. In an haɗa maganin an ba da, ni kamar ni maganina ana satan maganin aljanu, ana waye, suna sacewa, suna lalata, amma in dai na haɗa magani da hannuna na baka, maganina ba za su iya ɗauka ba, ba za su iya lalata shi ba.
In dai kai ka bayar.
In dai ni na ɗauka na ba da shi, ba za su iya lalata shi ba, ba kuma za su iya sace shi ba. Don suna haka, in suka ga magani mai aiki ne, mai amfani ne, za su iya ɗauke muhimmin abu daga ciki, ai ta nema a rasa. Ko kuma sai an tashi yin maganin a nemi maganin sama da ƙasa a ɗaki a rasa. A rasa inda yake. To sai mu bi hanyoyin da za mu gayyace su. In mun gayyace su, mu daka musu tsawa, ko kuma mu nemi manyansu mu shaida musu namba ta ɗaya, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. In san kamar yadda muke mu bil'adama, su ma haka suke. Yanzu a tsarin nan muna unguwar Rijiyar Lemo ne. Eh, to akwai Sarki Abbas a wannan shashin. Idan wani abu ya faru za mu neme shi, za mu faɗa mai cewa ga abin da yaranka suka yi, ga abin da yaranka suka yi, ga abin da yaranka suka yi. So don haka ka neme su tun kafin mu haɗu. Idan ya ga abin yaran masu taurin kunne ne, za su iya cewa, zai iya cewa malam, da ni da kai da yaran nan mu haɗu a falonka. Idan aka zo nan ne za a warware labarin dalla-dalla. Su za su iya, in wani abu ne, in aje su aka yi ana ba su jini, za su yi bayani. In wani abu ne ya faru za su yi bayani. In sun haɗu ne, in ma na gado ne za su yi bayani. Daga nan ko na gado ne za mu yi musu kashedi, za mu yi musu iyaka da wannan tafiya, sai kaga an samu matsala, an samu yadda ake buƙata.
Yanzu sau da yawa za ka ga lalura irin ta aure da mata suke fuskanta, za ka ga ana ta magani. Duk inda aka je a ce aljanin ne, to aljanin ne, amma ana ta magani a rasa yaya za a yi.
Maganin yaƙi.
Ana ta yi, sai fa an daka musu, sai an yi kamar ana yi. Kuma wani zubin mutane su suke gayyato ma kansu aljanin da kansu. Saboda kamar yadda nake faɗi, mafi akasari mutane sun yarda su yi ma aljani sadaka. Aljani ba a bashi
Wannan abin yasa in aka yi mishi to sai ya dawo.
Ba zai tafi ba. Ba zai tafi ba. Ko ya nuna zai tafi zai dawo. Ko ya nuna ya tafi zai dawo. To irin shi ne ke wahalar da al'umma a yau. Don sai mutane sun kula. In ba haka ba, wallahi shi yasa za ka ga yanzu ga shi nan idan ka tara mata da yawa, matsalolin iskokai sun yawa. Aure ya wata wallahi wata sai ranar ɗaurin auren a fasa auren. Su kicin kicin su raba yadda za a yi auren. Wata sai auren ya zo sati ɗaya, wata saura kwana 2. Su za su shiga su fita su dagula al'amarin su watsa, amma ba za a gane ba.
Yanzu ko akwai wani ɓangare naku da yake kula da irin wannan matsalar ta a yi aure ya lalace, ko kuma mace shekaru da yawa ta ƙi yin aure, aljanu sun hana ta auren?
Ƙwarai da gaske.
Akwai ɓangaren ku da ke kula da irin wannan
Ƙwarai, ai a kullum ma muna cikin wannan kesa kesa. Kes ɗin da ya fi yawa a yau, kes ɗin wannan ɓangaren ya fi komai yawa.
To ta yaya za a magance irin waɗannan abubuwa?
A yadda za a magance, kamar yadda kika ji na faɗa miki, shi aljani iyaka ake mai. Idan ba a mai iyaka da mutum ba, wahala mutum yake sha. Ka yarda cewa, kaka yarda cewa wai aljanun ku na gado ne a gyara musu. Ko aljanun ku na gado ne za su mun abu kaza.
A seta, eh, wai sun za su
Ka sani cewa idan kana da wasu aljanu na gado, duk girmansu, duk abin nan ɗinsu, to ka sani cewa ni ɗin nan da nake zaune, tun da nake zaune, tun da nake a rayuwar duniya nake harkar aljani, ban taɓa ganin iskokai irin na gadon mu ba, amma mun aje su a gefe.
Ba kwa mu'amala da su.
Saboda me? Saboda mu mun fi kowa sanin sharrinsu. Tunda mu an yi zamanin da yanzu idan muna hidima, iskokan za su fito a siffar mutane, za su zo duk abin da muke so su yi, za su zo a cikin al'umma za a yi, amma in kai ba ɗan gidan ba ne ba za ka fahimci cewa wannan iskokai ba ne ba. Mun sha su ɗin su zo suna da wata hidima, za su gayyace mu, mu je har da abincin mu niki-niki a kula, drinks da waye wanda suka yi za a kawo mana gida. To ka idan kana da wani wanda yake alaƙa ko kuma wani abu na gado da iskokai, barin mu ne, amma mu ba mu yarda da su ba. Ni nan kamar ni nan ban yarda da aljani. Mu'amala da shi saboda sharrin shi ya fi alkhairin shi yawa. Sharrin aljanin ya fi alkhairin shi yawa.
Shi yasa kenan baka yi.
Shi yasa ni ban yarda da shi ba. Mafiya gaza yanzu aljani zai iya zuwa, yanzu a misali harkar magani yake nike yi. Aljani zai iya zuwa ya ce malam zan haɗa kai da kai, za mu rinƙa yin kaza, za mu taimaki al'umma, za mu yi kaza. Akwai wani abin da ya gano wanda yake so ya attaching da shi. Kai ƙila ba za ka fahimta ba. Akwai wani abu nashi wanda yake so ya amfani da wannan daman ya cimma wannan abu. Kai ka kamar cewa Taimakon ka zai taimaki al'umma ne, bari ku jona ku yi mu'amala da shi.
Taimakon ka yake.
Shin daga nan yana zuwa za su rinƙa biyo shi a hankali, za su rinƙa yin yawa, za su rinƙa biyo shi a hankali, za su yawa har a haɗu da baƙaƙe. Yanzu a misali idan aka haɗu da aljanin da in ma shi ya ce shi ba macuci ba ne, to daga baya idan wata matsala ta faru, ya aka yi zai iya yadda wannan shi macucin aljanin ya zo ya raɓe ka ya cuce ka, kuma fa yana tare da kai, shi bai yaƙe shi ba. Idan akwai wani alkhairi a tattare da a tafiya. Ai idan kana tare da mutum ka ce kana bayan shi, to tunda wannan mutumin kai ka fi shi gani abin da zai zo ya riske shi, to sai ka tsaya tsayin daka, wani abun kafin ya sani ma kai ka yi yaƙi da shi. To amma su fa ba haka ba ne. In ka ga sun raɓe ka, akwai wani abu da za a bana. Shi sa kwanakin baya nake ba asalin masu ba da magani wanda suke aiki da iska shawara. Aljani zai iya ɗauko maka kaya, wallahi tallahi ya raɓe ya kama hanya ya baka da kaya. Mafi akasari yanzu akwai wata mata da na yi kes ɗinta, idan dan ba dan na ja ma aljanin nan kunne ba, aljaninta ne fa, amma ya gani ne gatirin ɗinsu na ba su wuta, na nuna musu cewa abin da suka yi ba su kyauta ba, kuma su je su abin nan ma. Amma daga ƙarshe da aka zo aka nemi solution, suka zo Aka zo aka warware wannan tafiyar. Ita da kanta ta ce a mata iyaka da su, kuma aka mata iyaka da su. Yanzu ba ta ba aljanin. Kuma ai nata na gado ne. Amma daga ƙarshe da suka so su mata rashin mutunci, yayin da suka bari sun tasa ta, an tara al'umma ana aiki, an karɓi kuɗaɗen mutane za a yi aiki, suka karɓi kuɗin, suka tafi da kuɗin, suka tafi suka barta, suka barta gabaki ɗaya. Kaga dama da aljanu take, in ba aljanun ba za ta iya aiki ba. Kuma ga shi kuɗaɗen mutane yana hannun aljanu, sun tafi da shi, sun tafi da shi. Kuma wannan kuɗin ba yadda za a yi Su dawo da wannan kuɗin, sannan ba ta da hanyar da za ta bi ta biya wannan kuɗin.
su dawo.
Don haka tana cikin case, an yi ƙararta ina ne, ina ne, ina ne. Wallahi ƙarshe sai da na shiga cikin wannan al'amarin. Ni na shiga ne kawai na taimaka don Allah. A lokacin na ja ma mutane kunne irin masu irin aiki da iskokai. Saboda kar ka zo ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka ya zo kuma ya zama maka wani abu kai ta fama da shi. Mijinta yana kuka, yana waye, yana waye, haka ya zo ya same ni. Kawai na yi ƙoƙari ne na katse irin abubuwan da nake har na isa wajen wannan abun nan ne. Amma ba don haka ba, matan ina faɗa miki da yanzu ma in an ce miki tana gidan yari ba abin mamaki ba ne. Amma na sa aka yi ta gayyato waye waye da tsungul tsungul, su haɗa 100,000 su kawo, su haɗa su iskokan fa su zo su jefa mata a ɗaki, a zo a yi kaza, a haɗa kaza a jefa, sai da suka biya kuɗin. Saboda me? Na yi ƙaransu a saman da ba su isa su ci kuɗin ba.
Sai da suka biya wannan.
To 'yan 419 ai iskokan 'yan 419 kenan ai. 'Yan 419 kenan. To yanzu kai kana da iskan da kake tare da shi ya maka haka, balantana wanda aka jona ka da shi.
Wanda ba ka da alaƙa.
Wanda ba ka da alaƙa da shi. Kaga akwai, kin ga akwai matsala kenan. To irin matsalolin da al'umma suke fama a cikin wannan zamanin kenan.
Zaman da muke ciki.
Dan zamanin abubuwa ya wuce misali.
Sai a hankali.
Yanzu akwai wani bawan Allah da aka taɓa mai sihiri. Ɗan Nijar ne. Nan aka kawo shi gidana. Farko abin da na fara da shi, kashin raƙumi ya dinga fita a kunnen shi.
Kashin raƙumi.
Sai da aka fitar da guda 41. Bayan an gama wannan kyasa-kyasan na kashin raƙumi, aka dawo duwatsu, dutsen wuta zai fito ta kunne. An zo an gama wannan kyasa-kyasan, allurai za su fito ta kunne. To sihirin kenan. Duk abin da aka ce maka shi ne iri-irin abubuwan da ake faɗa maka sihiri kenan. Za su fito ta nan. Ƙarshe dai wannan suka zo suka gama, ya zo Allah ya taimake shi ya samu lafiya. Yanzu an sallame shi ya riga ya wuce.
Ok, kana iya ajiye mutane a gidanka kai musu magani har su warke kenan.
Yanzu ma akwai su.
Yanzu haka.
Ƙwarai kuwa, yanzu ma ina da mutane tafiyayyu daga Senegal suna zuwa.
Yanzu haka za su ƙaraso.
Ƙwarai kuwa.
A wannan hirar da muke yi da kai, mutane za su so su san ta yaya za a yi su haɗu da kai.
Wato al'umma na farko idan suna so su haɗu da ni, ni dai na farko ina Kaduna ne. A Kaduna kuma ina Rigasa. A Rigasa ina nan a Shanono, layin tsohon Kantoma. Nan ne asalin babban branch na yake, wanda nake zaune. In Allah ya so ya yarda, idan mutum ya shigo Kaduna, idan ni ba baƙo ba ne, sananne ne. Ni fitacce ne. Duk da kuma na san cewa in Allah ya so ya yarda, akwai number da za a iya ajewa. Wanda mutane za su iya fahimta da duk wani abun da mutum idan yana so ya neme ni, akwai number da ake ajiyewa wanda su sakatare na da sauransu wanda su suke ɗaga wannan layin. Kuma sannan ina faɗa ma al'umma cewa dala al'umma su rinƙa yin haƙuri. Kan mutum ya kira, ya rinƙa nema na a waya, ya ga kaman bai samu na, ya sani cewa al'umma ce. Kan mutum ya mun magana a WhatsApp, ya yi tunanin za mu yi chatting da shi, abin ba haka yake ba. Za ka iya mun magana a WhatsApp in ka ci sa'a 24 hours, in ka ci sa'a minti 30, in ka ci sa'a minti 10, in ka ci sa'a minti, abin sa'a.
Ya danganta da lokacin da Allah ya ba da sa'ar ka aka
Saboda ni ina karanta message 30,000, 20,000, 40,000 a kan waya ɗina. Wani zubin zan iya sata a flight mode na shiga aiki. Za ka iya kuma kai ta kira na a waya kana baka taɓa samu na ba, yara na kake samu. Sai dai a ɗaga a ce maka ka yi mun magana a kan WhatsApp. In na tashi bincike zan ga bayanan.
Sai ka duba
Duk abin da ya kama, insha Allahu zan baka ansa kuma daidai da abin da ka faɗi.
Talk Naija TV,